Rarara ba dan Allah ya baki mota ba, yana baki mota, ya baki mota ne saboda yana amfani da ke. Mun yi haka da ke, Sadiya Haruna, ko ba mu yi haka da ke ba? Ko anan ke karuwa ce ke, ko ba ke ba karuwa ba ce?
Turƙashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin watan Ramadana wayannan matan TikTok ne suke magana, inda Hussaini ya fito ya kafe su, sannan kuma yana ikirarin shi malami ne, bai dace ba, inda shi kuma Bana ya fito shi ma ya mayarwa da Hussaini martani akan abubuwan da yake ɗaurawa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Ko anan ke karuwa ce ke, ko ba ke ba karuwa ba ce? Na question I dey ask you. Na question I dey ask you. Ko da kika gaya min wannan magana, I record everything. Na yi recording nashi. Na ce, "Oh, Rararan?" Kika ce, "Eh." Kuna soyayya da shi. Rarara ya zo ya ci banza. Da ya ji tsele bai ji daɗin tsele ba. Ya tattara ina shi ina shi. I gudu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan gayen, wannan Husainin nan, wai me yake damun ka ne dan Allah? Yaushe za ka yi hankali? Eh, tsakani da Allah, muna wata mai albarka, muna watan Ramadan, wata mai alfarma, amma za ka riƙa kafe mana irin waɗannan bidiyo. Me haka ne? Duk abin da za ka faɗa a bayan wannan bidiyon Babiyana kuskure ne. Mu ba mu kalla ba ne? Me haka? Ka yi haƙuri mana, ka bari idan azumi ya wuce. Mu kanmu fa mun ajiye makamanmu ne saboda azumi, amma sai ka zo ka kafe mana irin wannan maganganu mara daɗi, maganganun batsa. Ka daina biye wa wa'annan yara. Wallahi tallahi, kaga Babiyana, Sadiya Haruna, ɗayar yarinyar Hafsat kowa ɗin nan ta burge ni ma da bata sake yin bidiyo ba, na ji ta shiru. Amma kaga Babiyanan ma za mu musu nasiha dukansu. Wallahi tallahi ba daidai bane wannan. Duk abin da za ku yi, don Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Idan Allah ya kai mu bayan azumi, ku ci gaba da abin da kuke yi. Amma a cikin wannan wata mai alfarma, kowa yana zuwa da bukatunsa gurin Allah, ku riƙa mana irin wannan maganganu. Fi sabilillahi, Allah ya shirye ku, amma ba daidai bane wannan gaskiya.
Da fatan dai kun ji duk abin da yake faɗa. To sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya shirya mana zuri'a. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Duniya TV.